To wanda duk ya ɗauki saɓanin na annaba ya zaɓi alaihi ya zaɓi wancan da bai san ko ina ba, ba inda zai kai ka a rayuwa. Amma nasu wa'annan shi zai fidda mu alaihi salatu wassalam. Shine to da sai magana ƙarshe da zan yi, ana da jan hankali akan raba maza da mata a hawan babur ɗin haya. Masu hayar su dubi Allah da ya ba su wannan sana'a kuma yi su mutane, su san Allah ya fi kowa kishi, saboda aka harrama alfawahisha ma zahara min hawa ma baɗana. Sannan duk mai hankali ya auna, kamar yadda saurayi ya ce ya Rasulullahi ba ni izini na yi zina. Annaba sai ce samari za ka so a yi haka da wacce ta haife ka? Duk wanda zai haɗa mace da namiji a ba zai so a yi wa uwarsa haka ba, ba zai so a yi wa matarsa haka ba, ba zai so a yi wa ‘yar uwarsa haka ba, zai so a yi wa ‘yarsa haka ba. Saboda haka shi ma ya girmama na waɗansu, ya kiyaye alfarmar Allah, domin Allah baya son wannan abin da ake. La ahada a gairu min Allah, ba wanda ya fi Allah kishi, haka annabi sai faɗa. Neman abinci kar ya sa mutum ya ƙi Allah. Ko me mutum zai ba zai samu sama da abin da aka rubuta masa ba. Kuma yin bin wannan ba zai hana shi samun abinci ba, sai dai ma ya samu albarka a cikin abin, kuma albarka ta shiga cikin jama'a. Saboda haka su dubi Allah wannan, sannan maza su dubi Allah su daina haɗuwa da matan mutane akan babura irin wannan. Ba daidai ba ne namiji ya je shi ba matarsa ba ya bar tasa a gida ya haɗu da ta wani. Shi ma yana da kishi ba zai so a yi wa tasa haka ba. In tasa ta fita shi ma sai abin da Allah ya yi, sai abin da hali ya yi, muddar ana tafi a haka. Amma in aka gyara ko ina matarsa za ta hankalinsa kwanciya sama za ta haɗu da kowa ba. Mazanmu da matanmu mu dubi Allah akan wannan. Sannan ita kuma hukumar Hizba ita ce a saurare ta, to ta zauna ta yi shiri na hankali ingantacce wanda za ta iya aiwatar da abin nan bisa hankali da lumana da hikima da tsoron Allah da ikhlasi. Ubangiji ya taimaka abin itafi, domin aiki ne da ake na al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari. Ita gwamnatin Kano muna haɗa ta da girman Allah ta ɗaure hizban nan gindi, ta ba ta goyon bayan da za su yi wa Allah aiki, domin Ubangiji alƙawari ya ce wala yansuranna Allahu man yansur, Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Amma waye wanda ya taimake, ta yaya ake so a taimake shi? Sai ya faɗa da kansa, allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata, wanda muka ba su mulki muka ɗora su kan al'umma, sai abin da suka faɗa shi zai tabbata, abin da suka soke ya soku, duk abin da suka yi ya yiwu. Shine allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata, za su ɗaura gindi a tsaye da sallah, masallatai da ko ina sallah ta tsaya. Wa ata zakata, maganar zakka a ga ta tabbata. Sannan wa amaru bil ma'ruf yana wa anil munkari, si umarni da kyakkyawan aiki su hani ga miyagu. Wannan Allah ce duk mai mulkin da ya kato shine taimaki Allah. Allah ya ce shi kuma sai ya taimake shi. La yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Mai ƙarfi ne ba rarrauna ba ne, baya neman taimakon kowa, amma saboda alfarma ya ce kai zai maka. Sai ce walillahi aqibatul umuri, shine ƙarshe, ƙarshen al'amari yana hannunsa. Kowa so yake kyakkyawan ƙarshe. To muna kiran gwamnati ta duba Allah, ta taimaka da duk abin da za a yi abin nan ya tabbata, da duk wani wanda Allah ya bashi muƙami a wannan lokaci ya taimako ya bi wa Allah abin da ake so. Kuma ana gaya wa kowa, kowane muƙami yake da shi, duk wanda yake da muƙami ya sani zai rabu da wannan muƙamin, lokacinsa zai ƙare, kuma ba zai sake masa rana ba. Amma wannan addinin in mutum ya mutu, shi ya tsara a yi maka wanka, shi ya tsara a yi maka likafani, shi ya tsara a sa maka turare, sannan ya tsara a tsara maka kabari, ya tsara a yi maka sallah. To ba ran da za ka rabu da shi wancan ko menene za ka rabu da shi. Wannan addini ya kamata yanda ya maka gata bayan ka mutu ma yana kula da kai, ya kamata kana da rai ka taimake shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.